Malam ya ce dunkulalliyar ma'ana ta wannan hadisi shine wato yutlabu fi salati al-khushu'u wal khudu'u wa hudurul qalbi. A cikin sallah abinda ake nema a wajen mai yin sallah ko masallaci shine al-khushu'u, wato khushu'i, nutsuwa, wal khudu'u, da kuma kaskantar da kai, wa hudurul qalbi, da kuma halarto da zuciya a tattara ta waje ɗaya. Li'anna dhalika huwa ruhus sala, domin khushu'i da nutsuwa da tattara hankali waje ɗaya shine rai na sallah, shine ruhin sallah. Wa bihasabi wujudi hadha al-ma'na yakunu tamamu as-salati aw naqasiha. Kuma da wannan ne cikar sallah ke samuwa ko kuma tawayar. Ma'ana ba yadda kai sallah ba ne kawai ake kula da shi. Sallah tana da ɓangarora guda biyu. Akwai ɓangarora na ayyukan zahiri, akwai kuma ɓangarora na ayyukan baɗini, shine zuciya. Ta iya yiwa kana yin sallah wato properly, in a proper way, in accordance with the Islamic prophet teachings, amma kuma zuciyarka ba nan take ba, to an samu matsala. Idan kuma zuciyarka tana tattare da sallah amma kuma baka iya ruku'u ba, baka iya sujuda ba, baka iya zaman tahiya ba, baka iya tsayuwar sallah ba, baka iya karatu ba a cikin sallah, to nan ma kuma an samu matsala. Da haka dole abubuwa biyu ne. Fa idza uqimatis salatu wat ta'amu aw ash-sharabu hadirin. Idan ya kasance an tsayar da sallah kuma ga abinci a halarce, lokacin da za a tsayar da sallah din ko za a tada iqama ga abinci yana jira ko wani abin sha, fayanbagil bada'atu bil akli wash-shurb. To a nan ya dace a fara da abinci ko abin sha hatta tankasira wato nahmatul musalli, dan ya kasance a sha'awar ɗan adam ta abinci ya kasance an karya ta. Wala ya ta'allaqu dhihnuhu bihi, tunaninsa ba zai ratayu ga abincin ba. Wa kai la yansarifu qalbuhu, wa kai la yansarifa qalbuhu 'anil khushu'i alladhi huwa lubbu as-salati hadha ma lam yadiq alayhi al-waqt. Kuma dankar zuciyarsa ta bar khushu'i, an gane, zuciyarsa ta rabu da khushu'i a cikin sallah, wanda shine lubbu, wato shine asalin abin da ake so na sallah din. Wato lubbu shay shine haƙiƙanin abu, wanda shine abin da ake nufi. Kamar yadda wani malami yake cewa taharraitu lubbal qawli fihi fala tara bihi dhalika at-takrar fil asli tuwila wa zidtu wa jannaftu min al-lafz kullama sayuhimu anna ash-shaykh qad khalafa al-mala. Kamar yanzu idan aka ce an bare kwai, to lubbuhu shine wannan abin da yake ciki mai yellow din, gwaiduwa ko me ake cewa da Hausa ko da makamancin wannan, to shine lubbuhu. To ma'ana sallah khushu'i da kaskantar da kai ga Allah da rusuna wa Ubangiji da tattara hankali shine babban abin da ake so a wajen sallah sama da komai. To wannan in dai lokaci ba zai fita ba, to an fi son ku tsaya ku ci abinci ko ku sha abin sha. Amma fa in daqa, idan lokaci yayi kunci, fa hina idin yuqaddamu as-salatu fi waqtiha ala kulli shay, sai a gabatar da sallah a lokacinta akan komai. Li'anna al-mustahabba, domin duk abin da yake mustahabbi la yuzahimul wajiba, to ba zai iya jayayya da abin da yake wajibi ba. Ma'ana yin sallah cikin lokaci wajibi ne, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To shi kuma cin abinci din a kenan a fahimtar malam, a fahimtar sa ba wajibi ba ne.
Ma yu'khadhu min al-hadith, to me za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha. Idan lokacin sallah yayi kuma ga abinci a halarce, to anan ku fara da wannan abinci na dare, shine al-asha. Al-isha'u sallar dare, al-asha'u abincin da ake ci da daddare. To malam yace daga cikin darussa, abu na farko, anna.